Muhammadu, su kuma al'ummar jihar Katsina, ban sani ba kowane saƙo gare ka zuwa ga al'umma.
To, ni gaskiya kamar yadda kaji na faɗi, ni saƙo na gare su al'umman jihar Katsina. Katsina gari ne take da tarin 'yan boko da kuma mutane waɗanda suke ainihin wato suka yi fice a duniya ta fuskar siyasa. Yana da kyau su kalli girman Allah, su yi ma kansu adalci akan irin maganganun da Mahadi ya fita da su. Wato, Allah shiga fata malam, barin dan baka wata manuniya. Ni ban ce maka ina ƙoƙarin kare gwamnatin APC ba ne. Kuma maganan da na ɗauka, maudu'in da na ɗauka ƙwara ɗaya da Mahadi ya ce yana yin wannan abin ne don al'umman jihar Katsina. Ni shi nake magana. In yana da wani abu against gwamnatin APC ko gwamnatin Aminu Bello Masari, wannan ni ban da matsala da shi. Inda ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ba kuma ma'aikacin ba ko aikin gwamnati nake ba. Amma dai ina magana ne da ya ce yana kare al'umman jihar Katsina ne. Yana ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙoƙinsu na kuɗaɗensu da aka ci. Shine maudu'in da ya sa nake magana a kai. So ina so jama'an jihar Katsina su sani cewa a daidai wannan lokacin a daina cakuɗa siyasa, abin da ya shafi siyasa, da ƙoƙarin tunana cewa wai haƙƙin mutane ake nema. Ya zama ɗabi'ar mu 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka mallaki ɗan wani abu a hannunsu, da kaji mutum ya fito yana ɓaɓatu, to shi aka taɓa directly. Kamar yadda na ce a baya, an yi 2015 gwamnatin nan ta hau, aka yi 16, aka yi 17, aka yi 18. A cikin references ɗin Mahadi duka akwai waɗannan shekarun. Ina Mahadi yake da bai fito ya yi inkarin waɗannan abubuwan da aka yi ba sai 2020? Ina ya ɓace shi Mahadi? To kaga wannan abin dubawa ne, wannan abin dubawa ne. Mahadi na nan a san da aka yi wancan abin, amma Mahadi bai fito ya magana ba. Sannan ɗaya daga cikin adalcin da na so al'umman jihar Katsina su yi ma wannan gwamnatin shine, ko su yi ma Right Honorable Aminu Bello Masari, ya fito a cikin bainan jama'a lokacin da wancan gwamnati ta shuɗe, sai ya ɗauki, zan iya tuna lokacin wani abu ne a hannunsa wanda abin ba wani daraja gare shi ko kima ba, kaman ka ce bari misalta da biro na rubutu. Ya ce idan kaman wannan abun ne wannan gwamnatin ta Barista Ibrahim Shehu Shema ta ce ta yi ko ta siye shi a matsayin kwangila, ta kawo wannan biron a matsayin naira miliyan 1. Ya ce to mun yarda da shi, mun yarda da shi. Ya ce ba muna magana akan wannan kuɗaɗen ba ne, muna magana ne a cewar Aminu Bello Masari, muna magana ne akan kuɗin da aka ɗauke su ba a ji ba, ba a gani ba, aka ɓadda su, babu wani record. Ya ce irin su muke magana. Dan Allah malam, mu fa ba wawaye ba ne, ba mu shaye-shaye, muna iya gane fari da baki. Ka koma ka bincika. Ba ina inkarin abubuwan da suka gabata akan gwamnatin Shema ba ne, amma akwai ire-iren abubuwa. Misali ka ɗauki, for example, bari mu baka misali ɗaya. Idan ka ɗauki Katsina Shopping Mall, ai shi mai gina ta Barista Ibrahim Shehu Shema ya gina shopping mall akan naira miliyan 900 da kusan 50 da wani abu. Miliyan 900 abin da ya gina ta kenan. Kwangila ce aka yi, wani aka ba ya ci abinci, wanda ginin kila ba za ka bai wuce ka yi shi. To irin wannan abin da fa ake ɗauka shine Mahadi ke magana. An cire naira miliyan 500 an tafi convention. A lokacin mulkin PDP na samu cikakken wani bayani da aka, wanda ni bana ɗaukan irin wannan maganganun in ɗauke su a matsayin references, wanda shi Mahadi fara ɗauka yanzu a matsayin yana ba da su a matsayin misali. Fiye wata kawai an ce min an sha, ina jin na kusan miliyan 1 ne da aka yi wani taro na PDP. Fiye wata an sha na kusan 1 miliyan naira a Mashi Local Government. Akwai kwanakin ba na wani ya fito yana wani magana, wani dan majalisa na Mashi, an sha fiye watan 1 million. Kai kaga fiye watan 1 million, ai mutanen Katsina sun sha shi. To amma duk da haka irin wayannan abubuwan an ɗauke su kawai a ajiye su a inda suke. Saboda haka ni a ƙarshe ina kira ga al'ummar mu su zama wise, su zama masu tunani da ainihin focus akan abin da ake gaya musu, domin kar a dinga yawo da hankalinsu haka nan babu gaira babu dalili. So wannan shine saƙona ga al'ummar mutanen jihar Katsina. Allah subhanahu wataala ya ƙara haskaka mana, ya ainihin gwada mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.